Kitabi, Yahudu ko Nasara, illa billati hiya ahsan. Allah ya ce face ta hanyar da take mafi kyau. Duk lokacin da za a tattauna, duk lokacin da za a yi wata munazara ko munakasha, Allah ce to a yi ta hanya mafi kyau, a yi amfani da kalmomi wadda suka dace, a yi amfani da uslubi wadda ya dace, wadda za a fito da gaskiya domin a fahimce ta. Jama'a, mun fahimta? Yana daga cikin matsalar da yau duniyar musulunci ta samu. Da yawa tattaunawar ba na fito da gaskiya ba ne, na ƙurel ne ko na cin mutuncin juna. Haka ne ba? Shi yasa da yawa, da yawan tattaunawa da ake ba su da babu amfani a cikinsu. Ba tattaunawa ba ne, abu ne da za a yi na ƙurel. Wani ma a tashi da zage-zage, wani ma a tashi da cin mutunci. Ba gaskiya ake so a fito da shi ba. To ana tattaunawa ne lokacin da tattaunawar kuke so ku fito da gaskiya don a fahimci gaskiya, ko wadda za a tattauna da shi ɗin yake so ya fahimci gaskiyar al'amari akan abun da za a tattauna, amma ka san ba gaskiya ya zo karɓa ba. Wataƙila ya yi da wancan, kaga yadda aka tashi, ya yi da wannan ma, kaga yadda aka tashi, ya yi da wannan ma, sun tashi da zage-zage. Me amfanin tattaunawa da shi? Ku ci gaba da fito da gaskiya, a ci gaba da bayanin gaskiya. Amma duk wanda ya zo domin ya fahimci gaskiya, ko kuma a tattaunawar akwai yiwuwar al'umma su fahimci gaskiyar al'amari, to wannan babu laifi a zauna a tattauna. Allah ce to a tattauna ta hanyar da ta dace. Jama'a, mun fahimta? Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Allah ya ce face ta hanya mafi kyau, mafi dacewa. Illa allazina zalamu minhum. Allah ya ce sai dai wanda suka yi zalunci daga cikin su. Idan mutum ya fanɗare, ya kangare, to na Allah ce sai ku yi mishi mu'amala irin na fanɗarewarsa, irin na kangarewarsa. Ba zai yiwu ai a zura ma wani ido yana batar da jama'a ba, haka ne ko? Ba zai yiwu a zura ma wani ido yana so ya ma al'ummar annabi in giza mai kan turuwa ba, haka ne ba? Ya kwanan nan ana ta tattaunawa akan hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wai ana magana akan kabaru ahad zanniyu subut. Aba malam, to wani ya kamata ya faɗa, amma wallahi ba wadda aƙidarsa ɗarikar Tijjaniya ba. Shi faɗan ɗarika ya yarda hatta wannan Salatul Fatin annabi ne ya taso ya zo ya ba mu Shehu Tijjani keke da keke, kuma babu shaida daga shi sai Shehu Tijjani. Kuma shi ne wannan maganan fa ya yarda wannan maganan gaskiya ne kuma yaƙini ne.
Allah ya saka malam.
Jama'a, mun fahimta? To suna nan har a mafarki ana karɓan shari'a. To wai wadda shi aƙidarsa wannan ita ce aƙidarsa a kai, kuma waɗannan mafarkai da waɗannan labarun duka ya yarda gaskiya ne, to ya kamata kuma ya je yana maganan hadisin da aka rawaito daga wane wane, akwai zato a ciki ko ba zato, ga asalin zato a nan. Amma haka ne ko ba haka ba? Bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1000 da wani abu, wai annabin ya taso ya zo ya samu Shehu Tijjani ya bashi Salatul Fati, kuma babu shaidu. To amma ya yarda wannan maganan gaskiya ce kuma yana bautan Allah da ita. To wanda ya yarda da wannan, ko me aka zo da shi ya kamata ya ce akwai zato? Ga asalin zato ana.
Allah ya saka malam.
Jama'a, mun fahimta? Idan hadisin annabi ya inganta ba ɗar a wajen annabi ne ya faɗe shi, domin Allah ya yi alkawarin tsare addininsa.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce kowane bayan shekara 100 Allah zai ta da zarata wadda za su tsefe abin da yake gurɓatacce daga cikin kyakkyawa. Jama'a, mun fahimta? To kaga idan wani ma zai yi suka Ai ba wadda ya yarda da irin waɗannan aƙidun ne zai suka ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya saka.
Allah ya samu dace. Allah ya ce illal ladhina zalamu minhum, sai dai wadda suka yi zalunci daga cikin su, wa qulu amanna billazi unzila ilaina. Allah ya ce ku ce mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa unzila ilaikum, mun yi imani da abin da aka saukar muku. Jama'a mun fahimta? Ba akwai attaura ba, akwai Linjila ba? Shi yasa annabi ya ce idan suka ba da labari, labarin da ba ku da tabbas a kan shi, kar ku gaskata, kar ku karyata. Don kar ku karyata abin da ya tabbata, kar ku kuma ku gaskata abin da bai tabbata. Allah ya ce to lokacin da za a tattauna, Allah ya ce wa ƙulu, ku ce amanna billazi unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana na alqur'ani da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa unzila ilaikum, mun yi imani da abin da aka saukar muku. Kaga duk abin da ke hannun da ba Allah ne ya saukar ba, kaga baka yi imani da shi ba. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun, abin bautar mu da abin bautar ku abin bauta ne ɗaya. Ma'ana Allah shine abin bautar mu kuma shine abin bautar ku. Duk abin da wani ya riƙe abin bauta koma bayan Allah to ya taɓe, ya halaka. Allah ya ce wa nahnu lahu muslimun, kuma duka mun mika wuya ma Allah. Allah sai ya ce wa kadhalika anzalna ilaykal kitab, kamar haka kai ma muka saukar da littafi na alqur'ani gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fallazina atainahumul kitaba, Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi kafin ka, yu'minuna bi, Allah ya ce akwai waɗanda sun yi imani da alqur'ani, irin su Abdullahi bin Salam. Akwai manya-manyan fada-fada, manya-manyan malamansu wanda suka zo suka yi imani. Allah ya ce to daga cikinsu akwai waɗanda sun yi imani tunda sun karanta sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai waɗanda in suka ji ana karanta alkur'ani sai su kama kuka saboda sun ji tsantsar gaskiya da Allah ya saukar a cikin alkur'ani. Wa min ha'ula'i man yu'minu bi, Allah ya ce to daga cikin waɗannan larabawa su ma akwai waɗanda suke imani da alkur'ani. A cikin waɗancan akwai waɗanda sun yi imani. Allah ce to a cikin mutanen kama akwai wadda suke imani da alkur'ani. Wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafirun, Allah ce ba wadda suke musun ayoyinmu, Allah ce sai kafirai. In dai mutum zai yi musun ayar Allah to ba yadda za a yi a ce kuma musulmi ne mai imani. Allah ce sai kafirai. To sai Allah ya ce
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Mala da muka man ka harbo ni ne ko?
قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, Allah ya ce baka kasance kafin alqur'ani, Allah ya ce kana karanta wani littafi ba. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, Allah ya ce baka kasance kana mai karanta wani littafi ba kafin saukan alqur'ani. Annabi ai bayi rubutu bayi karatu, sai ya zo da wani al'amari da ya kare ruwan kan kowa a duniya. Wala taqutuhu bi yaminik, Allah ce kuma baka rubuta shi da hannunka na damanka. Idan lartabal mubtilun, Allah ya ce da mabarnata sun yi kokonto. Inda a ce dama wani marubuci ne, dama wani makaranci ne, Allah ya ce za su ce a karance karancensa ne ya haɗo. Laqad labistu fikum umra, ya ce ai a cikin ku na rayu, ban taba zuwa ko ina ba. Ga kuma Qur'ani, kuma wadda bai yadda ba ya zo da kamansa. Ba ƙarshe ba kenan, in baka yadda ba kai ma kai naka. Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik, kuma baka kasance kana rubuta shi ba da hannun damanka. Idan lartabal mubtilun, Allah ce da haka ya faru kuwa da.
Da mabarnata sun yi kokonto, da an samu hanyar da za a jefa shubuha wa mutane. Bal huwa ayatun bayyinatun. Allah ya ce bari Qur'anin nan ayoyi ne bayyanannu fi sudurin ladhina utul ilma, a cikin kiraza zukatan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Kun ji alkur'ani ko? Ayatun bayyinatun fi sudurin ladhina utul ilma. A kirje yake, haddace shi ake, ajiye shi a ƙirji ake. Sai baka ga yadda har ma yake ma Qur'anin ba. To ajiye shi ake, ka tashi ka ajiye gwargwadon abin da ya sawwaka kai ma. Ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilma. Allah ce ayoyi ne bayyanannu a cikin kirazan waɗanda aka ba su ilimi. Yanzu wanda ya haddace alkur'ani jahili ne? In kana gani akwai jahilci, ka gwada. Ka gwada.
Allahu Akbar.
Fi sudurin ladina utul ilm. Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Ba masu musu da ayoyinmu, Allah ya ce sai azzalumai. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana anan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu amin.
Ka duba duk darajan Aisha, ka duba duk darajan wa Hafsa, amma dukkaninsu sai da Allah ya ja musu kunne ya ce wallahi in kun yi taron dangi don ku kuntata mishi, Allah ya ce to a gaya masu na karɓi yaƙin ni da Jibrilu da salihan mu'minai. Wal mala'ikatu ba'da zalika, kai ba ma bala Jibrilin kadai ba, wal mala'ikatu akwai taron dangin mala'iku ba'da zalika, bayan haka zahir suna ba wa annabi taimako don su ga sun ga bayan ku. Ko a wannan ayan aka tsaya, ka san annabi dan gatan Allah ne. A gidansa ma Allah ya shiga masa fada, bare a waje. An fahimci abin da kyau? Shi yasa darajar da Allah ya wa annabi, duk inda ka ji ayan Qur'ani ta ce qul qul, kaga fi'ili amri ko nan ko? To Allah ne ya shigar wa annabi fada. Yanzu da Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun, ai kafirai ne suka ce wa annabi ya zo su bauta wa gumakansu, shi ma za su zo a yi ba na gishiri in baka manda 50-50. Kafin annabi ya buɗe baki, Allah ya ce masa ka ce musu qul ya ayyuhal kafirun. Allah ya karɓi ragaman ba su ansa. Duk kowane annabi idan ya je wa'azi shi ke ƙoƙarin kare kansa, amma annabi duk abin da ka faɗa, shi yasa wani lokaci in ka mai magana sai ya shiru, sai ya jira abin da Ubangiji zai faɗa mishi, wace amsa za a baka. To shi yasa nan ya ce to wa in ta za wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, da mala'iku ma bayan haka za su taimake shi wajen ganin bayan ku, saboda sun nuna tsananin kishi. Akwai wata rana manzo Allah yana zaune a gidansa, amma manzo Allah girki, shikenan da Hafsa da Aisha. To Hafsa ta dafa abinci, Aisha ta dafa abinci. Sai Hafsa ta riga kaiwa na ta kai abinci, sai na Aisha ta aika bai wata ta ce yi maza maza, kina zuwa kwanan idan kin je tana zuwa za ta aje ko ki ture na ta ki aje nawa. Tana zuwa gaya muku ko ana zuwa sai aka zo sai kici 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 aka tura na Hafsa, sai abinci ya fashe, sai abinci ya watsu a gaban manzon Allah. Hakan za ka yi mata biyu zuwa uku, to ka shirya yin alƙalanci, akwai aiki a gabanka. Mata biyu is not for lazy man, it's not for lazy man. Idan kai ka san lazy ne kai, to ka tsaya ɗaya. Wa in kiftu Allah ta ajiru fa wahida. To shikenan sai annabi da ya gani sai ce to oh, an fasa wa Hafsa, to wannan gashi wannan kwana Aisha ne a kai wa Hafsa madadin wanda aka fasa mata. Ka ji adalci, ba ita ta turo a fasa ba, shikenan adalci kenan. To duk wa'annan abubuwan sun sha faruwa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani lokaci annabin sai idan damuwa ya dame shi, akwai sanda ya kira sayyidina, kuma gashi suna ba shi matsala amma kuma yana son su. Wata rana damuwa ya dame shi, suka dinga cacan baki da Aisha.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fita, sai je kira Sayyidina Abubakar, babanta kenan. Ya zo ce to ka zo ka mana sulhu. Sai sa aka ce ba a shiga tsakanin miji da mata, ka zo kai kayi saba saba ka kara gaba. Sayyidina Abubakar shi kuma yana zuwa, wai yana ganin wanda ai yarinya shi ce, yana da iko da ita. Yana zuwa ko sai wawanka mata mari. Sai manzo Allah ya ce matan da zaka mara a gabana, tashi ka fita daga gida, ai ba da haka na kira ka ba. Sai aka gode shi. Sai tara sai da Abubakar ya zo wucewa gidan manzo Allah lokacin sallah yayi. Da aka fara hayaniya gidan Annabi tsakanin Hafsa da Aisha da wa'ara ta fama, har sai da lokacin sallah yayi. Abubakar ya zo ya je yana jin muryar Aisha, ya shiga ta zama matsala. Sai ya ka sai ce ya Rasulullah, ka fito ko ƙasa ne ka watsa musu, ka fito mu tafi masallaci lokacin sallah yayi. Wai rigimar da abin da ya haifar da rigimar shine manzon Allah ne ya shiga ko ɗakin wane ne daga ciki, to shi sun zazzauna ne da yake matan shi tara, lokacin da zai zaga gidan ɗakin wata na taran kenan, to za matan za su zo su haɗu gaba ɗaya a zauna a tattauna a yi hira. To ashe lokacin da za a zauna duhu ne, to kuma ɗakin wannan ɗakin Aisha ne ya zauna ɗin. To ashe akwai Zainab. To lokacin sai Annabi ya haka da hannu, ya ɗauka hannun Aisha da ashe Zainab ne ta miƙo hannu, kuma ke ba ɗaki ki ba. To wanda abin ya haifar da matsala tun da aka fara hayaniya tun daga mun asar har zuwa magariba. Lamarin mata kenan. Shi yasa kana da mace ɗaya baka sani ba mata ba sai kayi biyu zuwa uku. Shi yasa duk da mijin da yake da rauni bai iya zama da mace, ya dinga saki kenan. To amma manzo Allah wata rana ma har ma da yake kasan hijiran da aka yi daga garin Madina zuwa garin, daga garin Makka zuwa Madina, matan Madina daban suke da matan Makka. Sayyidina Umar ya ce kai gaskiya matan Madina sai a hankali, saboda su matan Madina sun fi ƙarfin mazajensu. Wasu mata ne da Allah ya yi su da sirrin jayi mazajensu. Su kuma matan Makka ba su da wannan halayya, amma da suka zo suka haɗu da matan Madina sai suka fara koyan halayyan matan Madina. Shine sai Sayyidina Umar yake cewa kai matan mu sun fara samun matsala, saboda yanzu su ma sun fara koyan ja'in ja. Da matan mu ba sa mana ja'in ja, amma dalilin zuwan su Madina suka haɗu da matan Madina, to ga yana sun lalata su. Shine wata rana yana zaune suke cewa yake yana ma matan shi magana tana cacan baki, wai ni zaki wa cacan baki? Ta ce da Allah tafi gidan manzon Allah ma ana yi. Kuma ya ƙarya ne, je ka tambaye yarka Hafsa. Ya kama hanya sai je tambaye ta, ya ce wai da gaske ne in manzon Allah yana faɗa kuma kuna faɗa? Ta ce ƙwarai da gaske. Ya ce al'amari. Wani lokaci kan ba ta kai zafi ga ka dai ƙarfa ko, to amma wala ta wani fuskar ta fi ƙarfinka. Wani lokaci shiru za ka yi, wani abu sai ka ji ca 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 aka biye mata ko, to za ka kai duka ko kuma za ka yi saki. To zama lafiya sai dai ka yi shiru ko kuma ka fita gida. Kai yayi zafi. Kuma dama wannan shine zaman auren. Yau a daidaita, gobe a saba. Yau a yi fishi, gobe a yi burbushi. Haka al'amarin yake. To wannan surar duk da take kama mana, tana kawo mana abubuwa na zamantakewa na rayuwar Annabi dan mu ɗauki darasi a cikinsa. Yasa Annabi ya ce suna da karkata, sai dai ku yi haƙuri da su. In ka ce za ka miƙe su to karya su za ka yi. In ka bar su a haka suna nan a karkacen kuma. Annabi ya ce ku bi su a hankali, ku ɗan ji daɗin da za ku ji da su, domin haka Allah ya halicce su. Wani lokaci magana ne simple fa, amma a kasa fahimtar ka. An dinga ca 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 sai ka yi minti 15 kafin a fahimce ka. A ba da ɗan uwanka namiji ne kana faɗa ɗaya zai fahimce ka, amma da yake ita mace ne a karkace take, tunanin ba a karkace yake. Yanzu ne sai ta kalle ka ta ce ka sake ni in ka isa cikin uwarka, kuma wallahi ba sake take so ba, kawai bala'i ne. To lokaci kana jin wannan sai ka ɗan kai ma ya kamata ka ringa step down, ka ɗan riƙa rusuna mata, ba don kuma saboda kasantuwar su haka Allah ya halicce su. Manzon Allah ma ya yi fama da su. Kaga dai matansa su ne mafi darajar mata. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Yace duk duniya ba wanda ya kai ku tsoron Allah, amma ka kalli matsalar da suke bashi a gidan shi.
To anam sai Allah ya ƙara musu wani na gaba. Asa rabbuhu, ko ka karanta?